Allah Maɗaukakin sarki da ya gama wasafta mana Alƙur'anin, ya nuna mana cewa gaskiya ne daga gare shi, kuma ya saukar da shi ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To sai yake so yanzu ya gaya mana daga cikin manufofi, daga cikin dalilai, daga cikin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa, liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. Tunda Allah ya gama gaya mana ga abin da Alƙur'anin yake a kansa na sifofi, me manufar saukar da shi? Me dalilin gaya mana waɗannan sifofi? Saboda Alƙur'ani ya zamanto gargaɗi ne, ya zamanto jan kunne ne, ya zamanto razanaswa ne da tsoratarwa ga waɗanda suke ba su bi Alƙur'anin ba. Su sani cewa rashin bin su ga wannan Alƙur'ani zai yi dalili ko ya yi dalilin da zai sadar da su ga damƙa ta Allah Maɗaukakin sarki da azabar ranar gobe kiyama. Da haka liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ya zamanto gargaɗi da tsoratarwa ga waɗanda suke sun kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki da cewa Allah zai danƙe su damƙa mai zafi, Allah zai musu azaba, azaba mai raɗaɗi tun daga gidan duniya, in ya ga dama kuma ranar gobe kiyama zai tabbatar musu da wannan azaba daga gare sa. Ba wasu za a kira a ce ku zo ku yi ba, ba neman izinin wani za a yi ba a ce alƙali ya zartar da hukunci ana jira sai me, sai hukuma ta tabbatar. A'a, da karan kansa Allah Maɗaukakin sarki zai yanke ma wa bayinsa waɗanda suka kasance sun kafirta da shi akan kafircewar da suka yi da Alƙur'ani. To gashi Allah da kansa ya gaya musu cewa liyunzira ba'sa. Dan haka allam a nan gurin muta'alliqa bi anzala. Wannan lamun ta liyunzira, Allah ya sanya alaƙar ta kai tsaye da ni saukarwar. Tunda an saukar da Alƙur'ani kuma an sa shi miƙaƙƙe kuma an sa shi shiriya ce a cikinsa, to idan kuka kafirce kuka ƙi ku bi, to ga abin da zai zamanto ya same ku na sakamako. Don haka ku kafirai wanda ba ku yi imani da Alƙur'ani ba, wannan sanarwa ce Allah Maɗaukakin sarki yake muku da take ƙunshe da razanaswa da tsoratarwa na cewa Allah yana jan kunnen ku akan zai gadar muku da azaba, zai muku sakamakon azaba lokacin da ya zamanto kun bijire, kun yi kunne ƙeƙas, kun ƙi yadda da abin da Alƙur'ani ya zo da shi na shiriya da umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani, na abin da yake abin da zai yaddar da shi ne, na abin da yake saƙo da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kuma da ma Alƙur'ani ya amsa wannan take. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa kama yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagh. Wannan Alƙur'anin kacokan ɗinsa gargaɗi ne. An saukan min da shi ne domin in isar muku da saƙon Allah Maɗaukakin sarki wanda yake kunshe da razanarwa da tsoratarwa da gargaɗi ga waɗanda suke wannan saƙo ya shiga kunnensu ko ya riski lokacinsu, su sani cewa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar. Don haka liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, ana so Alƙur'ani ya zamanto gargaɗi ne ga waɗanda suke sun ƙi su yi biyayya ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ɗin a cikin Alƙur'ani, waɗanda suka kafirce, waɗanda suka ƙi yadda da shi ko suka ƙi imani da shi ko ma suka ƙaryata shi, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar musu da azaba.